Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Kawo zuwa wannan lokaci dai batu mafi ɗaukar hankali a da'irar siyasar wannan ƙasa bai wuce yadda ake ci gaba da musayar yawu tsakanin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa da jam'iyyar adawa ta PDP ba, duk kuwa da cewa akwai sauran lokaci kafin babban zaɓen shekara ta 2027. Sai dai ana ci gaba da musayar yawu musamman ga manyan jam'iyyun hamayya da ke kalubalantar salon mulkin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Tuni dai jam'iyyun adawa ke ci gaba da tarurruka tare da tuntubar juna kan yadda za su kayar da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa a zaɓen shekara ta 2027. Amma duk lokacin da aka samu makamantan batutuwan, fadar shugaban ƙasa na yunkurin mayar da martani kan kalaman da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyun adawa da waɗanda suke na cikin gidanta suka yi idan suka zarge ta daga sauka daga kan turba. Jam'iyyar ta APC dai ta ce hakan ba komai ba ne illa yunkuri da masu adawa da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke yi na kawar da hankalin Tinubu daga hidimtawa 'yan Najeriya. Sai dai jam'iyyar adawa ta PDP ta ce borin kunya ne gwamnatin ta APC ke yi saboda manuniya ta nuna cewar 'yan Najeriya sun gaji da mulkinta. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, ya kuma ce ganin irin rawar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke takawa wajen gyara kurakuran da jam'iyyar PDP ta yi a ƙasar nan tsawon shekaru 16 da suka ɗauka suna mulki ne ya sa suka kaɗa gangar siyasa tun kafin lokacin ya zo. Shi ma mataimakin mai magana da yawun jam'iyyar PDP Ibrahim Abdullahi ya ce martanin fadar shugaban ba komai ba ne illa shure-shure da baya hana mutuwa. Jam'iyyun hamayya a ƙasar nan dai na fama da rikice-rikicen cikin gida, lamarin da masana kan harkokin siyasa ke bayyanawa da cewar ka iya kawo tarnaki wajen haɗewar tasu. Yanzu haka dai hankali ya karkata ne ga kallon irin wainar da za a toya a tandar babban taron jam'iyyar PDP wadda ke kan gaba a sahun jam'iyyar hamayya ta ƙasar nan. Hakan ce ta samu ma daga nan teburin Iya Ruwa muka tuntuɓi mataimakin shugaban jam'iyyar PDP a nan jihar Kano, Alhaji Ibrahim Aminu Dan Iya, wanda ya kada baki ya ce wannan ba wani sabon batu ba ne, hakan na nuna cewa jam'iyyar tasu ta tumbatsa.
Kamar da ka sani, a siyasar Afirka abu ne da aka saba, duk gwamnati mai mulki tana ƙoƙarin ta karya ta mamaye wata jam'iyya don ya zama ita ce kadai akan mulki kuma take so ta ci gaba. Wannan tsari ne na 'yan siyasa musamman a Afirka, ba wani sabon abu ba ne in ka kalli tarihin Najeriya. Tun farkon sa, tun zaɓen 1959 da aka yi independent election zuwa yau, a cikin mai mulki yake kai wannan ba wani abu ne sabo ba, kuma zai wuce kamar yadda sauran ma suka wuce. Dambarwar da ake kai dama haka kaji Allah ya wata jam'iyya ne da ba kowa, da ba ta da ƙarfi, da ba ta da tasiri, da ba a ganin za ta iya yin wani abu, haka ji ana yi ba. A inda duk kaji ana hayaniya a ja in ja, zan yi kaza, ni na kaza nake so, to jam'iyya ta isa kenan, jam'iyya ta tambaza kenan, jam'iyya za ta kai gaci kenan. Kamar yadda ka san ana warware matsaloli, matsaloli sun samu, in Allah ya da lokaci kankani aka ji an warware kawai an miƙe.
Akwai batutuwa da ake na cewa za a yi maja na wasu jam'iyyu, kuma kamar har da ita jam'iyyar ku ta PDP a wannan tafiya, ya kuke kallon haka?
Ni gaskiya da kake tambaya ta bani da labarin PDP za ta shiga wani masha, sai dai masu son shi shigo ta ba ne mata mara ba, amma zan mace magana ta tafi ke maja ta narke an bai taso ba. Ai ana san ne ba a taɓa jam'iyya irin wannan jam'iyyar ta PDP ba a Najeriya. Kullum jam'iyyar an zo kawance ake sannan aka kafa gwamnati. An yi a jamhuriya ta farko, an yi a ta biyu, amma PDP da aka kafa ta ba kawance, ba alliance, ba akwai suka iya kafa gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu overwhelming majority a National Assembly da shugaban kasa da gwamnati. To wannan ce za ka ce ta narke?
Amma ku kama a nan Kano ba a jin ma ɗuriyar jam'iyyar. A matsayinka na mataimakin shugaba, kuna kallon tafiyar za ta yi wa yadda ake kallon jam'iyyar a haka?
Ana yi masa tabba sosai sosai ana yi, kuma kaɗan aka fara, za ka ji abu ya sosai in Allah ya
A gani ake wai da wancan gida da wancan gida, ya za a yi su haɗe su samar da gida ɗaya?
To ana ba haka ne, ita ta PDP ba wasu gidaje ne da suke ta tafiya kamar farar layin ba, layin ne ba PRP, layin APC NPN, layin APDP da abu mamaki. Ai daman gidaje ne, mutane ne masu tafiya iri daban-daban suka bar suke suka haɗe suka ci zaɓe a PDP suka shekara 16.
Kana sa ran kenan jam'iyyar PDP karanta zai kai tsaiko a kakar zaɓe mai zuwa?
Da Allah, dan Allah ne mai ba da mulki ko baya shawara da wani.
Alhaji Ibrahim Aminu Dan Iya, mataimakin shugaban jam'iyyar PDP a nan jihar Kano. Sai dai yayin da jagororin jam'iyyar PDP a nan jihar Kano ke wannan ikirari a wani salo na fargar daji, sai ga mabiya a ƙasa-ƙasa irin su Alhaji Galadanci ya zo yana faɗin tilas fa jam'iyyun adawa a ƙasa, ciki ko har da jam'iyyar su ta PDP, su sake baje ta a faifai domin tunkarar jam'iyyar APC.
Yau 'yan Najeriya da jagororin Najeriya dole sai an tashi tsaye saboda halin da Najeriya take ciki. Yau Bola Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, tunda ake shugabancin Najeriya ba a taɓa samun ƙwararren ɗan siyasa gogagge kamar sa ba. Saboda haka, saboda gogewarsa, yau ya shiga jam'iyyun adawa ya kawo faction. Idan ka duba jam'iyyar PDP, Bola Ahmad Tinubu ya shiga ya dara ta. Idan ka duba Labour Party ta Peter Obi, har suna cewa ma shugabannin sun dakatar da shi ko ma sun kore shi. Idan ka duba jam'iyya ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yau ita ma ya samar da factioning a cikinta. Saboda haka ƙalubale ga 'yan Najeriya da jagororin Najeriya, wannan aiki ba ƙaramin ja ba ne ba. Sai an yi tara-tara an san yadda aka yi an samu mafita a kayar da wannan mutumin. Saboda yau idan ka duba za ka ga idan tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya irin su Olusegun Obasanjo, Abdulsalam Abubakar, Ibrahim Badamasi Babangida, su Yakubu Gowon da Goodluck Ebele Jonathan, in dai har suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, to shine kawai za a iya maganin wannan Bola Ahmadu Tinubu a kayar da shi a Najeriya. Amma in ba haka ba, ya goge mutumin nan fa, ka da shi ba ƙaramin aiki ba ne ba.
Amma kuna 'yan jam'iyyar adawa na PDP, ba kamata ya koma ku sauke rigiza domin canza ɗaure ba na ganin za ku karɓi mulki daga hannun jam'iyyar APC a kakar zaɓe mai zuwa, maimakon ku zo ku dinga ba mai haka ku ce yayi abin a gani?
Wa ai ba maganar yabawa, ana magana ne akan 'yan Najeriya sai sun tashi tsaye. Jam'iyyar PDP gaskiya akwai aiki ja. Dole wannan tafiyar ta fi ƙarfin jam'iyyar PDP, sai an yi tara-tara an haɗu, saboda mutumin nan akwai gwamnati a hannunsa, kuma ya goge a harkar nan ta siyasa, ya san ƙulle-ƙulle, ya san makirci. Tunda ake shugabancin nan ba a taɓa samun shugaban ƙasa wanda ya yi wa jam'iyyun na adawa illa kamar shi ba. Yau daga hawansa fa shekara 2 ba ma bata cika ba, amma duk jam'iyyun ya haifar da ɓangarori.
Baka ganin da gazawar su ma shugabannin wayancan jam'iyyun da yake batu akai, musamman jam'iyyar ku ta PDP, ana ganin gazawar shugabancin ne ma har ya sa jam'iyyar APC ta samu gaba ta shiga take haifar muku da irin wannan rashin zama?
Yau jam'iyyar PDP kwanan nan za a iya samun mafita, saboda a NEC meeting ɗin nan da za a kirawo na nan gaba za a ɗan samu mafita a cikin tsarin nan.
Alhaji Galadanci na tsakar gidan jam'iyyar PDP. A iya cewa kuma a nan jihar Kano jam'iyyar NNPP ce take kamshin turaren dan goma. La'akari da yadda 'ya'yan jam'iyyar NNPP ke ci gaba da kiraye-kirayen al'umma su taho su rungumi jam'iyyar NNPP, tunda kowa ya gani a ƙasa. A wasu kalaman kiranye da Muntar ɗan diran Minjibir ya shigo yana yi.
Zuwa ne roƙo da wani abokina Honorable Ɗanlami Bigi mai gidan bulo da siminti. Muna kira a gare ka, bar jam'iyyar nan ta APC ka da jam'iyyar mu ta NNPP, domin wannan shugabancin jam'iyya da wasu suke kiran ka zo ka zama a mazaɓar Tudun Fulani na jam'iyyar APC. Domin ina so in tabbatar maka wayannan mutanen ba ƙaunarka suke ba, domin a yanayin da na san ka, ka fi ƙarfin ma shugabancin jam'iyya na local government na jam'iyyar APC. Amma mutanen nan saboda ba sa ƙaunarka nake baka shawara a matsayin ka na abokina, a matsayin ka na wanda muka tafiya da kai, na san irin ɗawainiyar da kai wa ƙungiyoyi a APC. Gaskiya ina baka shawara, kamar yadda ni ne fatali da jam'iyyar APC na da jam'iyyar NNPP aka zo aka ci zaɓe, ina roƙonka kai ma ka bi wannan jam'iyya, domin wannan shugabanci na jam'iyya na mazaɓa da kake nema, mutane suke nema ma a mazaɓar Tudun Fulani. Ina so in tabbatar maka wayannan mutanen sai ka yi da gaske zaka zama. Domin me? Domin akwai wanda suke so su kawo wayanda kai sun san kai baka juyu ba, sai wanda za a juya. Ina so in baka shawara ka bar jam'iyyar APC ka da jam'iyyar mu ta NNPP, domin ina so in tabbatar maka zan haɗa ka da ɗan majalisar mu na tarayya da ɗan majalisar jiha domin a yi babban biki a Tudun Fulani a karɓe ka. Domin wani rabin ɗan Lami Bugi, na san waye kai, na san ɗawainiyar ka, kai ba kana yi kuɗin ka ma kake narkawa. Amma a ce wai shugabancin jam'iyyar APC sai an tafi ana ta wani walan keluwa, ka haƙura ka ban ma jam'iyyar gaba ɗaya, domin na san waye kai.
An ce ice da mai kama ake yin kota. Su sun ga zai iya riƙe wancan shugabanci na jam'iyyar a ƙaramar hukumar tasu suke masa kiran ya kai, kuma ka zo kana cewa ya dangwarar da shahadar jam'iyyar, ya sauya jam'iyya zuwa jam'iyyar ko wani ba zai ce kana ƙoƙarin yi masa an gizo mai kan turo ba ne.
Ne?
Ba an gizo mai kan turo ba ne. Abin da yasa na san matsalar jam'iyyar APC a yankin Ungogo da Minjibir, na san matsalar APC a yankin Ungogo domin din ni makocin su ne. Shi yasa nake so ya bar jam'iyyar, ya ƙyale maganar shugabancin jam'iyyar APC a mazaɓa, ya dawo jam'iyyar mu ta NNPP, domin na gaya ma za a yi mai kyakkyawar karɓa. Ina so in tabbatar maka, wani rabin Ɗanlami Bugi, wallahi tallahi gwara ka ƙyale mutanen nan ka zauna a gidan bulanka da simintin ka, domin mutanen nan ina so in tabbatar maka kuɗin ka suke so su ta karɓa, ba sa so ka zo ka da NNPP inda za a karrama ka. Wannan shugabancin jam'iyya na APC, ina so in tabbatar maka ka ƙyale musu ka da jam'iyyar mu.
Dai kuna shayin ya Allah idan ya zama shugaban jam'iyyar APC a wancan yanki, shikenan ƙarshen siyasar Kwankwasiya ta zo a wajen.
Ina gaya ma ba haka ba ne, kawai dai na san mutum ne mai hidima, mai taimakon al'umma, kuma mutum mai abin da ya kamata. A matsayinsa na amini na abokina, na fi so kamar yadda ni ma na tafi na bar jam'iyyar APC, ya dawo ya bar ta hima ya dawo wannan jam'iyya a matsayinsa na wanda yake son shugabancin nan. Na san a mazaɓan nan ta Tudun Fulani akwai wanda ba sa ƙaunar ka zama shugaban jam'iyyar nan na mazaɓa. Saboda haka idan ka fahimci ba sa ƙaunar ka, ka dawo inda za a ƙaunace ka, jam'iyyar NNPP. Mu ma za mu yi sabon shugabanci a nan, sai mu yadda cewa mu ba da umarni, mu ba da shawara a baka shugabancin jam'iyyar NNPP na mazaɓar Tudun Fulani.
Tare ɗan Diram Kwanar Dumawa daga yankin ƙaramar hukumar Minjibir na tsakar gidan jam'iyyar NNPP. NNPP ɗin da kamar yadda aka riga aka sani ita ce mai mulkin jihar Kano, da tuni gwamna Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da bijiro da ayyukan raya ƙasa ga Kanawan Dabo. La'alla kuma gamsuwa da ayyukan da yake yi wa Kanawan ne yasa gwamnan ke ci gaba da shan yabo daga wajen Kanawan, kuma fara ɗaukan kalaman yabon daga bakin Honorable Abdulkadir Jiyali, shugaban gamayyar ƙungiyar Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dala, da ya zo yana cewa well done Abba, tabbas kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, musamman ma a ma'aikatar yaɗa labarai.
Na yaba wa mai girma gwamna bisa irin aikace-aikace da yake na alkhairi a jihar Kano, wanda gabaki ɗayan jihar Kano ta rikice da ayyukan mai girma gwamna na alkhairi. Ayyuka ne ga nan an ɗauko su tun sanda aka karɓi wannan gwamnati har zuwa yanzu. Dan za mu iya cewa mu ba ma mu san adadin ayyukan da gwamna yake yi ba, da sababbi da wa'anda ake gyarawa da kuma wa'anda nan gaba ma za a ci gaba da yin su. Kuma ina ƙara ba mai girma gwamna bisa sahalewa da iya ɗauko a kwamishinan yaɗa labarai, wato Kwamar Ibrahim Waiya. Lalle gwamna ya sa ƙwarya a gurbinta, domin daga shigarsa ofis shi wannan ɗan taliki kwamishina ya yi abubuwan da tun da aka karɓi wannan gwamnati a wannan ofis ba a yi shi ba. Da haka dole mu gode mai girma gwamna, kuma shi ma kwamishina mu jinjina masa akan irin ƙoƙarin da yake kullum ba dare ba rana akan a ga an tafi da harkokin yaɗa labarai da kuma al'amuran cikin gida a yadda ya kamata.
Kuna ganin tun kafin a kai ta nisa, wannan kwamishina da kuke batu a kai yana sauke nauyin da aka ɗora masa?
Ai sanin zai sauke nauyin ne ma isa aka neme shi dan aka bashi wannan kwamishina. Tunda da har wasu ma suna cewa ai ba dan Kwankwasiya ba ne. To abin da wasu ma ba su gane ba, tintini dama can Ibrahim Abdullahi Waiya dan Kwankwasiya ne. Irin su ne wa anda Madugu yake cewa dan Kwankwasiya da ba saka jahula ya fi illa, to irin su ne. To amma yanzu kuma lokaci ne da ya hukunta cewa lallai zai fito fili kowa ya gane shi dan Kwankwasiya ne, har ita sa mai girma gwamna ya aminta da shi, ya ɗauko shi ya bashi wannan kujera. Kuma ba ma sai an faɗa ba, daga ganin salon yadda ake tafi da aikace-aikace a wannan ma'aikata an san cewa lallai an ɗauko gogagge wanda zai iya wannan aiki kuma yana kan iyawa. Sai dai fatan da muke yi, Allah ya sa ya sauke nauyin da gwamna ya ɗora masa, kuma ya sa ya yi lafiya ya gama lafiya.
A maimakon ku dinga yabo kuna murna, ba kamata a ce kun fara ba shi shawarwari ba dangane da yadda zai kawo ci gaba a waccan ma'aikata?
To ai ita shawara ba a rediyo ake ba da ita ba. An je mun zauna da shi wani on one, an ba shi shawarwari, kuma tun kan mu bashi magabatan mu sun bashi. Kuma shi kansa mai girma gwamna ya san cewar mutum ne mai ɗaukar shawara, shi yasa ma ya ɗauko shi ya kawo shi gurin. Da haka ba wani tararrabi da za mu zo da shi cewar ko ba zai iya ba ko duk babu wannan magana, zai iya, gashi ma yana iyawa. Kuma muna masa fatan alkhairi, kuma muna godiya da yadda daga shigarsa wannan ofis ɗin yadda yake tiritiri da jama'a, abin za ka sha mamaki kamar wanda shekara a cikin ofis ɗin.
Gusawar Honorable Abdulkadir Jiyalin ke da wuya sai ga Sufi Barkum, mataimakin shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum, ya marabce mu yana yabo ga gwamna bisa gudunmuwar da yake ba wa kungiyarsu ƙarƙashin jagororinsu.
Muna godiya ga mai girma gwamna da irin aikace-aikace da yake na alkhairi a faɗin jihar Kano, local government 44. Mai girma gwamna, muna godiya da addu'a da fatan alkhairi. Da haka mai girma gwamna, abin da dama duk abin da muke ga al'ummar jihar Kano kan abin da mai girma jagora na alkhairi, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, dama a kai zo dora. Duk abin da muke tunanin mai girma gwamna zai yi mana alkhairi ya ma huce tunaninmu. Abin duk da muke so a yi mana, mai girma gwamna, yanzu ka duba duk inda ka bi local government 44, titunan nan 5 km, mai girma gwamna, sai ruwa kaɗan a gama su. Alhaji, a cikin garin Kano manya-manyan titunan mu na jihar Kano ko ina duk inda ya fashe, mai girma gwamna, an tura ma'aikata suna Gyara wajen. Alhaji, duk inda ka bi cikin garin Kano, ko ina fitila ta haska, duk komai dare. Yanzu ka duba sabon titin Dorayi, fitilu gashi ko ina a sabon titin Dorayi, fitila sama da ƙasa, gadan nan ko ina fitila ta fita. Mai girma gwamna, an yi mana aiki, muna godiya. Ka duba ɓangaren koyo da koyarwa na makaranta a tsakanin firamare da sakandare. Mai girma gwamna duk inda yake burinsa al'ummar jihar Kano su samu kulawa ta ilimi, su samu kulawa ta lafiya, su samu kulawa ta tsaro. An ɗibi ƙannan mu, ƴan uwanmu, abokanmu, an ba su aikin yi domin su riƙe kansu, su riƙe ƴan uwansu, su riƙe iyalansu, kuma su taimaka wa al'ummar jihar Kano.
Amma yayin da kuke yabo fa ga gwamnatin taku, akwai 'yan jam'iyya adawa suna can gefe suna neman lagon da su kama domin ganin sun haɓar da kujerar taku a zaɓe mai zuwa.
Ai Alhaji, duk wanda yake jam'iyyar adawa a jihar Kano a yanzu, in dai siyasa ce, sai dai haƙura da siyasa. Amma aikin da mai girma gwamna yake yi, Alhaji, ya wuce tunaninsa. Alhaji, burin mai girma gwamna ba wai wannan lokacin ake kallo ba, kawai shi burinsa ya sauke nauyin al'ummar jihar Kano. Kawai abin da mai girma gwamna kawai yake buƙata, mu masoya mu ci gaba da masa addu'a da fatan alkhairi. Nauyin duk da yake a kansa, Allah ya bashi ikon sauke nauyin nan lafiya, Allah kuma ya jimanci lamarinsa. Amma mai girma gwamna a Kano dai 2027 sai ka rasa abokin takararsa da himmar manzon Allah.
Har zuwa wani lokaci ba ga wani ɓangare da ya kamata a ce kun ba gwamnatin shawara ta gyara ba?
Ai Alhaji, duk abin da muka hango shi, mai girma gwamna in ka je duk inda kake buƙatar shawara, in ka je ka ba da shawara ana karɓa. Wannan mai girma gwamna shi ba da ma kofarsa a buɗe take. Mai girma gwamna mutum ne na mutane. Alhaji, duk Najeriya babu gwamnan da yake buƙatar shawarwari da social media da media kamar mai girma gwamna. Burin mai girma gwamna duk inda ya ga wani abu wannan zai taimaka wa al'umma, haka mai girma gwamna zai zo jibanci lamarin, ya shiga cikin sha'anin izo'i.
Sufi Barkum na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum. Shi kuwa Malam Kamala Hamza, shugaban matasan ɗariƙar Kadiriya na ƙaramar hukumar Ungogo, bullowa yana ƙara wa daban su Sufi Barkum ɗin makuba. Amma fa bayan ya kammala miƙa wani roƙo ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Na zo wannan fili na Irwa domin yaba mai girma gwamna in yi rabe-raben da yi na ɓangaren dabbobi da ya ba mata jari. To wannan muna yaba masa sosai bisa wannan aikace-aikace da yi. Kuma ina tuna mai girma gwamna irin gudunmawar da muka bashi mu 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, wanda har yanzu ba wani mukami ko da ɗan shara da ya zo wannan ɓangare fi sabilillahi. To ina tuna mai girma gwamna ya dubi wannan 'yan ɗariƙa, ya dubi irin gudunmawar da suka bashi.
Ba kwa ganin gwamnan yana sa da ku la'akari da irin kwamitocin da ya sa 'yan ɗariƙar a ciki?
Yanzu kamar in ka ɗauko ɓangaren shura, an sa Malam Aminu Daurawa kuma an bashi kwamandan Hizba. Amma mu ba mu da wani board, ba mu da wani kwamishina da aka ba mu. Amma malaman mu da dama sun ba da gudunmawa. Yanzu ka ɗauki irin Shaka Bazallahi, ka ɗauki irin Shaka Sidi Musa Alƙasimi, irin gudunmawar da ya ba wannan gwamnati. An tayar haikan ma wasu malamai makiya Allah suka nuna auren da aka yi wai sadakin bai cika ba. Shi kaɗai ne malami tilo wanda ya fito ya ba da hujja ta ilimi, wanda har yanzu ba wani malami da ya iya tura wannan hujjar tasa. Dole aka rufe musu baki. Yanzu ka ɗauko ɗan ƙasa na gari, Shaka Malam Askiya, Shaka Muhammad Nasiru Kabara, ya ba da gudunmawa fannoni daban-daban. Ɓangaren malinta ya ba da gudunmawa, ɓangaren siyasa ya ba da gudunmawa. Ba irin gudunmawar da bai ba wannan gwamnati ba, wanda har yanzu al'umma ma zuwa kullum ofis ɗinsa suke suna ganin an man mukami, yana ta taimaka al'umma ba dare ba rana. Ya buɗe makaranta domin ya taimaki al'umma na jihar Kano, ya gina bohol bohol, ya gina a makarantu, ya gina a masallatai, kuma duk yana yi ne domin al'ummar jihar Kano. Kuma wannan bawan Allah ya fito kwansa da kwarkwatarsa da kuɗinsa da lokacinsa ya taimaki wannan gwamnati. To yanzu kwanan nan an yi wani taro wanda ba mu ga wakilcin ɗariƙar Ƙadiriya a wannan wajen taro da aka yi na girmama malamai ba. Kamar yadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi, duk lokacin da zai abu zai murhun nan guda uku, zai kirawo Tijjaniya, zai kirawo Izala, zai kirawo Ƙadiriya. Shine muke kira a gare shi, kuma muna tare da gwamnati har yau har kwanan gobe, ya dubi wannan ɓangare na ɗariƙar Ƙadiriya domin mu ma ya faranta mana.
Malam Kamala Hamza daga yankin karamar hukumar Ungogo. Daga Ungogon mu leƙa yankin karamar hukumar Nasarawa da matashi Nura Mahmud daga unguwar Badawa zo yana roƙo ga jagororin jam'iyyarsu, musamman ma a yankin su da yake faɗin su yi wa Allah da annabin rahama, su ƙara duba su da idon rahama.
Zan yi jan hankali ne akan jagororinmu na Kwankwasiya NNPP, saboda mai girma gwamna da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kullum suna kiraye-kiraye akan cewa a taimaka wa na ƙasa wanda aka san sun yi wahala sun ba da gudunmawa. Ni ma ina ɗaya daga cikin wanda na ba da gudunmawa sosai da addu'o'i da kuma fafutukata da za a ga an kai ga wannan kafa wannan gwamnati.
In dama kun yi wannan hidima ne domin al'umma ko a kafa gwamnatin, ai ina ganin ba buƙatar ku zo kuna kuma neman wani abu a wajen gwamnatin.
Eh to, dama gwamnati ta al'umma ce kuma an kafa ta ne don al'umma. Sannan kuma fana da ake gwamnati tana samar da abubuwa na amfanar jama'a, musamman kamar tallafi da aka raba na babura da na awaki, duk an yi su ne game da wanda suka wahalta aka yi tafiya da su. Amma kuma za ka ga har wanda.
bai wannan ɗin ba ma ya amfana.
Gwamnatin ta ɗebo wasu sun amfana, me zai hana ku ɗan ƙara jira domin ganin layi ya zo kanku?
To mu dai muna kira ga, muna jan hankali ga cewa jagororinmu dai duk wanda aka san an yi wahala da shi, da Allah a zo a ƙara taimaka musu.
Nura Mahmud daga mazaɓar Giginyu na jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Yanzu nan zami ban kwana da ku a cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano. Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.
Lallai Abba Kabir Yusuf nagartaccen gwamna.
Gida gida.
Da fanni na ilimin jihar Kano kudu ba an gyara.
Gida gida.
Tun daga kan firamare jami'o'i an gyara.
Gida gida.
Rabon yunifom aka yau duka firamare local government.
Gida gida.
Registration na jami'a gwamna ya biya babun bashi.
Gida gida.
Ya ba da scholarship ƙasar waje an kakkai yaran mu gida gida.
Babban jagora Awwal Ado darakta. Ka zama tauraro na Abba Kabir Yusuf gwamna gida gida. Haƙuri shine tsanin da ka hauka ka gashi ana ta muriya.
Ga gyaran hanyoyi yana ta yi sarkin aiki.
Gida gida.
5 kilometers an gama su babu batun raki.
Gida gida.
Ko a fannin tsaron jihar mu Abba Kabir ya ja maki.
Gida gida.
Kuma an ɗau ma'aikata an ba su ofa su aiki.
Gida gida.
Duba tsarin jihar Kano, titunan ma an sa lantarki.
Gida gida.
Yayi rabon jari, mata mazan mu duk sun amfana gida gida.
Wannan saƙo ne daga masoya daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwalu Ado Ungwaggo, kuma magoya bayan zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf.